Idan kuka ga wannan abubuwan, menene zai zo kanku? Za ku ɗauka kamar misali solar panel ne ko? A'a, ba solar panel bane. Wayannan abubuwan da kuke gani gabaki ɗaya su madubi ne, wato mirrors. What's up, curious guys? Bari mu yi magana akan solar farm. Kamar yadda kuka ji sunan shi, solar farm, kamar noman hasken rana kenan. To abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon kamar noman hasken ranar ne. Wato wayannan mirror ɗin da kuke gani din gabaki ɗayansu suna bin direction ne inda wannan rana yake ne. Sannan kuma me suke yi? Suna karkata wannan hasken ranar ne ya kalli wannan abun da yake tsakiya da kuke gani. Sannan kuma an gyara su da basira na musamman ta yadda za su gane inda rana yake, sannan kuma su karkata wannan hasken ranar ya je zuwa wannan abun na tsakiya, wanda yake sa abun nan na tsakiya din ya dinga yin haske. Sannan kuma abun nan na tsakiya din ba baya aiki kamar yadda ku kuke tunani. Na san za ku yi tunani a misali kamar yana karɓar wannan hasken ranar ne yana storing nasu a matsayin energy kamar yadda solar panel yake aiki ko? To ba haka bane. Yana cike ne makil da gishiri, wato salt. Eh, gishirin da kuke aiki da shi dai a abincinku. Sannan kuma wannan hasken da yake haska shi din yana iya saka ya tafasa wannan gishirin zuwa 1000 degree Fahrenheit, wanda hakan ne yake saka wannan gishirin ya narke. Sannan kuma masana kimiyya sun gano cewa ɗaya daga cikin natural substance din da yake iya storing na zafi, ma'ana da yake iya adana zafi a wato liquid form, ma'ana yana na ruwa-ruwa, shine wato gishiri. Haka ya saka ake amfani da gishiri wajen adana wannan zafin da wannan hasken ya mai da shi. To wannan da cikin gishirin ne fa da ya adana wannan zafin, shi kuma yana tafasa ruwa ne ya koma zuwa hayaki, ma'ana yana mai da water ya koma steam kenan. Kasan idan ruwa riga tafashe yana komawa hayaki. To wancan hayaki shine steam. Wannan steam din kuma yana wato ainihin juya wani turbine ne, wanda wannan turbine din kuma shine wanda yake creating na power. Kamar dai misali electric motor wanda kuke kiran shi da suna motor radio. Kusan idan kana waina shi haka yana samar da wutar lantarki ai. To kamar haka wannan turbine din yake. Wannan steam, wato wannan hayakin da aka samu daga wannan ruwa wanda wannan narkakken gishirin ya tafasa, to shi kuma yana juya wannan turbine din ne, yana juya shi, sannan yana creating na power. Sannan kuma wannan babban aiki ne da masana kimiyya suka kama, saboda shi wannan solar farm din ba kamar solar energy yake ba, tunda shi solar energy baya yake a cikin dare, amma shi kuma wannan solar farm din zai iya aiki ko a cikin dare, wanda haka ya saka masana kimiyya suke tunani cewa wannan fa shine future of solar energy, ma'ana ɗaya daga cikin wato energy da za a dinga samu a hasken rana kamar solar da sauransu, amma cewa wannan kamar shi ya fi zama efficient kenan. Sannan kuma ana kirkirar shi ne ba tare da an yi amfani da solar panel ko ɗaya ba. Amma dai bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.